A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ministocin harkokin wajen Nijar da Jamhuriyar Benin sun yi wani zama dabra da taron kolin China da Afirka a karon farko, inda suka yi bitar halin da hulɗar ƙasashen biyu ke ciki, musamman duba da yadda harkokin kasuwanci suka taɓarɓare tsakanin ƙasashen biyu.
Sasantawa ta zama dole tsakaninmu, saboda dai tsakanin Benin da Nijar daman can muna haɗin ƙasashe guda ne, kuma kamata a ce mu duka Afirka muna da manufa guda.
Shugaban ƙungiyar shigo da kayayyaki daga waje, Alhaji Yakuba Dan Maraɗi kenan. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan za mu kawo muku shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda ya tattauna akan batun barazanar ambaliyar ruwa ga rayuwar mutane a wasu sassan Jamhuriyar Nijar. Za kuma mu kawo muku labaran wasanni, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. A ƙarshen mako ne wani kwale-kwale ɗauke da bakin haure ya kife a gaɓar tekun ƙasar Senegal, inda akalla mutane huɗu suka mutu, wasu da dama kuma suka ɓace, kamar yadda hukumomin ƙasar suka sanar a yau Litinin. Kwale-kwalen kamun kifin ya bar garin Mbour mai nisan kilomita 80 kudu da Dakar, babban birnin ƙasar, ya nufi nahiyar Turai da yammacin ranar Lahadin da ta gabata, kafin ya kife a wasu meli kalilan daga gaɓar teku, kamar yadda shugaban gundumar Amadu Diop ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Masuntan yankin sun ceto mutane uku da sojojin ruwa suka dawo da su bakin teku. Sojojin ruwan Senegal na neman waɗanda suka ɓata, in ji Diop, inda ya ƙara da cewa har yanzu ba a san hakikanin adadin fasinjojin ba. A cikin 'yan shekarun nan, yawan bakin haure da ke barin Afirka ta Yamma ta ƙasar Senegal ya ƙaru, inda wasu da dama ke guje wa tashe-tashen hankula da fatara da kuma rashin ayyukan yi. Yawanci suna kan hanyarsu ne zuwa tsibirin Kanari, tsibirin mutanen Espaniya da ke gabar Afirka ta Yamma, wanda ake amfani da shi a zaman tsanin zuwa nahiyar Turai. Tun daga farkon wannan shekara, fiye da mutane 22,300 ne suka isa tsibirin Kanari, adadin da ke zama kashi 126 cikin 100 fiye da daidai wannan lokacin a bara, bisa ga ƙididdigar da ma'aikatar cikin gida ta Spaniya ta fitar. Ruwan sama kamar da bakin kwarya ya afkawa Afirka ta Arewa da aka sani da tsaunuka da hamada a ƙarshen mako, lamarin da ya haddasa ambaliya da ta kashe mutane fiye da 10 a Morocco da Algeria, tare da lalata gidaje da muhimman abubuwan more rayuwa. A Morocco, jami'ai sun ce guguwar ta kwanaki 2 ta zarce matsakaiciyar da aka saba gani a tarihi, a wasu lokutan ma takan zarce ruwan sama da aka saba gani a shekara. Ambaliyan ruwan ta shafi wasu yankuna da girgizar ƙasa ta afko a shekara guda da ta wuce. Masana yanayi sun yi hasashen cewa ambaliyar ruwan da ba a saba gani ba za ta iya afkawa hamadar Sahara Afirka ta Arewa, inda yankuna da yawa ke samun ruwa kasa da inci guda a duk shekara. Jami'ai a Morocco sun ce mutane 11 ne suka mutu a yankunan karkara, inda a tarihi babu ababen more rayuwa, kana gidaje 24 sun rushe. Mutane tara sun ɓace, ruwan sha da lantarki sun lalace tare da manyan tituna. Shugaban hukumar kula da haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya faɗa a yau Litinin cewa kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a Gaza da daƙile baki ɗayan rikici a yankin babban al'amari ne da ake buƙata cikin gaggawa. Muna sane da cewa yaƙe-yaƙe na faɗaɗa ha'i zuwa al'ummomi masu zuwa, kana yana haddasa maimaituwar ƙiyayya idan ba a magance shi ba. Turk yana faɗawa taron kwamitin koli na haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva. Abin tausayi, ya ce yaƙin da ke faruwa a Gaza babban misali ne. Turk ya ambato munanan abubuwa kama daga harin da Hamas ta kai wa Isra'ila, tilastawa kusan mutanen Gaza miliyan 2 barin gidajensu, da Isra'ilawa 101 da ake ci gaba da garkuwa da su a Gaza, da kuma barna da mummunan ayyuka da ake yi a yammacin kogin Jordan, lamarin da ke ƙara rincaɓe al'amura. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ukraine ta faɗa a yau Litinin cewa sojojin Rasha sun kai hari a kan ƙasar da jiragen sama marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami guda uku, ciki har da farmaki na baya-bayan nan kai tsaye a kan Kiev, babban birnin ƙasar.
Sojojin saman Ukraine sun ce sun harbo biyu daga cikin makamai masu linzami guda uku da kuma jirage marasa matuƙa guda shida a cikin takwas da aka harba, tare da tunkarin tashin hankali a kan yankunan Cherkasy, Dnipro da kuma Kiev. Sai dai nan da nan babu wani rahoton wata babban barna ko asarar rayuka. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a yau Litinin cewa dakarun tsaron sararin samaniyar ta sun harbo wani jirgin Ukraine mara matuki a kan yankin Belgorod da kuma wani guda a kan yankin Kursk. Dukkanin wuraren biyu na kan iyakar tsakanin ƙasashen biyu da Ukraine ta sha aunawa. A ƙarshe, a yau Litinin ambaliya ta karya wata gada kada ta ja wata motar bas yayin da ruwan sama kamar da bakin kwarya yake ci gaba da zuba a ƙasar Vietnam, lamarin da ya sanadin mutuwar mutum 59 a ƙasar da ke kudancin Asiya, kana ya kawo cikas ga harkokin kasuwanci da kamfanoni a yankin arewacin ƙasar mai yawan masana'antu da ke aika kaya a ƙasashen ƙetare, a cewar ma'aikatar yada labaran ƙasar. Mutane tara suka mutu yayin da mahaukaciyar guguwar Typhoon Yagi ta haddasa zabtarewar ƙasa a Vietnam a ranar Asabar kafin ta rage ƙarfi zuwa ruwan sama. Kana akalla wasu 50 sun mutu a ambaliya da ta haddasa gocewar laka, in ji kafar labaran ƙasar ta VN Express. Ruwa ya karu a tafkuna da dama a arewacin Vietnam. Ambaliyar ta ja wata motar bas da ke ɗauke da fasinjoji 20 yayin da aka samu gocewar laka a lardin Cao Bang mai yawan tsaunuka da safiyar yau Litinin. A lardin Phu Tho, ma'aikata na ci gaba da ceto mutane yayin da gadar ƙarfe da ke kan kogin Red River ta karye da safiyar yau Litinin. Rahotanni sun ce ƙananan motoci da manya guda 10 ne tare da babura biyu suka afka a cikin kogin. An tsamo mutane uku kana an garzaya da su asibiti, amma akwai wasu 13 da suka ɓata.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sama da shekara ɗaya bayan barkewar rikicin diflomasiyya tsakanin hukumomin Nijar da na Jamhuriyar Benin, ministocin harkokin wajen ƙasashen sun yi wani zama dabra da taron kolin China da Afirka a karan farko, inda suka yi bitar halin da hulɗar ƙasashen biyu ke ciki, tare da jaddada buƙatar daidaita al'amura domin kawo ƙarshen wannan ƙiƙiƙaƙa da ya jefa talakawa cikin halin ƙuncin rayuwa. Ministocin sun kuma yanke shawarar sake yin wani zaman dabra da taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a wannan watan na Satumba a birnin New York da ke nan Amurka. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan ganawa ta ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare da takwaransa na Benin Olussegun Adjadi Bakari a birnin Beijing wata alama ce da ke nunin an fara samun sassaucin ra'ayi a rikicin diplomasiyar da ya barke a tsakanin ƙasashen biyu bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. A sanarwar haɗin gwiwar da suka bayar a ƙarshen wannan haɗuwa, ministocin sun nuna farin ciki da abin da suka kira ci gaban da aka samu a yunkurin warware kullin da ya sarƙe.
Pour s'en féliciter, l'échange de délégations entre les deux pays.
Daraktan hulɗar ƙasa da ƙasa a ma'aikatar harkokin wajen Nijar Barikwai Jibo kenan ke cewa ministocin sun yaba da yadda kowace daga cikin ƙasashen biyu ta tura tawaga zuwa ga 'yar uwarta, da yadda sabon jakadan Benin ya gabatar da takardun aikinsa ga hukumomin Nijar a ranar 6 ga watan Agustan da ya gabata. Sannan nan gaba kaɗan ana sa ran gudanar da taron hukumar haɗin gwiwar ƙasashen Nijar da Benin.
La partie nigérienne, en outre, fait part de ses préoccupations sécuritaires qui bloquent la réouverture de la frontière.
Ya kara da cewa Nijar ta nuna damuwarta kan matsalar tsaron da ta haddasa tsaiko wajen sake buɗe iyakarta da Benin, wacce ita kuma tun a baya ta tabbatar da cewa babu irin wannan barazana, kuma hukumomin da alhaki ya rataya a wuyansu a shirye suke su yi duk abin da ya dace domin farfado da hulɗa a kuma ƙarfafa yanayin yarda a tsakanin waɗannan ƙasashe.
À œuvrer au rétablissement rapide et au renforcement de la confiance.
Tuni aka fara bayyana gamsuwa da sabon matsayin gwamnatocin na Nijar da Benin, domin abu ne da ke ƙarfafa gwiwa a shirin kawo ƙarshen tsamar ƙasashen biyu.
Bubakar Obama wani ɗan Nijar ne mazaunin Benin.
Allah Ubangiji madaukin sarki ya tabbatar da wannan abu. Allah kuma Ubangiji ya sa su soja wanda na Nijar da na Benin su zamna su yi yarjejeniya kamar yadda Najeriya ta ita ma da su da sojan Nijar suka haɗu a gama hannu da hannu domin yadda za a yaƙi ta'addancin nan. Inda duk da inda aka ce an zo an zamna ana tantaunawa, to kaga ai akwai ci gaba.
Rufe iyakar Nijar da Benin wani mataki ne da ya haddasa cikas wa harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashen, domin kafin barkewar wannan rikici galibin odar hajojin 'yan kasuwar Nijar kan sauka ne a tashar jirgin ruwan Kwatano. Na tuntuɓi shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar da ke shigo da kaya daga waje, Alhaji Yakuba Dan Maradi, don jin matsayinsa dangane da abin da aka sa gaba.
Sasantawa ta zama dole, ta zama dole tsakaninmu, saboda dai tsakanin Benin da Nijar daman can muna haɗin ƙasashe guda ne, kuma kamata a ce mu duka Afirka muna da manufa guda.
Bangarorin biyu sun yanke shawarar sake gudanar da irin wannan zama a dabra da taron Majalisar Ɗinkin Duniya da zai gudana a watan nan na Satumba a birnin New York. Nijar, wacce yake zargin Benin da haɗa kai da Faransa a yunkurinta na kawo farmakin soja, ta rufe iyakarta da Benin, wacce ita ma ta hana jiragen ruwa ɗaukar lodin ɗanyen man Nijar zuwa waje, kafin daga bisani China ta shayo kan wannan matsala ta hada-hadar mai. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Madalla, a gaida Sulaiman Mumuni Barma. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5 zangon FM. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurari, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Ba a taɓa samun ruwa wanda sun ka saka bana ba. Eh, tun da cikin mulkin Mamman Usman sun ka taɓa zakkuwa da ɗan ƙarhi, bayan shi sai waɗangar sun ka zaka.
Ni dai ta hena nake ana shaye da ni. Ina lalabe da cine sannu sannu hannu kawo na.
Tun daren shekaran jiya 12 dare muka fara samun mutane masu ɗauke da wannan cuta ta amai da gudana.
Yadda ambaliyar ruwa ke barazana ga rayuwar mutane a wasu sassa na jamhuriyar Nijar kenan, kuma wannan shine batunmu na yau. A dakace mu.
Duka da an so shi ya inganta, ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta, da kafar su su zo su yi kallanta, komai ba mai iya kushe ta.
Madalla. Masu saurare, kalubalen ambaliyar ruwa na ci gaba da barazana ga muhalli da gonakin al'umma a sassan duniya. Ruwa kamar da bakin kwarya da akan samu a daminar bana ne ke rikidewa ya yi ambaliya bayan da koguna da tafkuna ke tumbatsa su ambaliya zuwa gonaki da garuruwa. Al'amarin da ke lalata kayayyakin amfanin gona da rusa gidaje da lalata hanyoyi da karya gadoji. Najeriya da Nijar da Ghana na cikin ƙasashen Afirka ta Yamma da ke fuskantar wannan ƙalubale a bana, inda a yayin da ambaliyar ta yi ta'adi a jihohi 25 daga cikin 36 na tarayyar Najeriya, yanzu haka a jamhuriyar Nijar ambaliyar ta lalata hanyoyi da gadoji da kuma rusa gidaje, baya ga hallaka rayukan kimanin mutane 200. Kana akalla rahotanni sun ce mutane 10,000 ne suka rasa matsugunansu a sassa daban-daban na jamhuriyar ta Nijar. Yankunan jihohin Tawa da Agadas na cikin wuraren da wannan ambaliya ta bana ta munana, kuma abokin aikinmu Haruna Mamman Bako na Birnin Konni ya nazarci halin da ake ciki, kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Ba a taɓa samun ruwa wanda sun ka saka bana ba. Eh, tun da cikin mulkin Mamman Usman sun ka taɓa zakkuwa da ɗan ƙarhi, bayan shi sai waɗangar sun ka zaka.
Ni dai ta hena nake ana shaye da ni. Ina lalabe da cine sannu sannu hannu kawo na. Ba akwai wata shekara da an kai ruwa kamar hakan ga, amma bayan haka nan ba mu ƙara gani ba.
Irin da ruwa suka tare waɗansu mutane a kan hanyar Agadastawa a 'yan kwanakin nan biyu bayan ambaliya ta yi sanadiyar katsewar hanyar. Ruwan sama dai da ake ci gaba da shatatawa a dukkan faɗin ƙasar sun yi sanadiyar rasuwar sama da mutane 200 a garuruwa daban-daban na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tare da tagayyar hanyoyi da rushe gidaje da ma wuraren ibadu, yayin da sama da mutane 10,000 suka rasa matsugunansu. Matsalar ambaliyar ruwan kan kawo cikas ga kan kayayyaki wa garuruwa da suka hada da kayan masarufi saboda matsalolin rubcewa ko cirewar hanyoyi da gadodi a sassa daban-daban na ƙasar, kamar yadda mukaddashin shugaban Ƙungiyar masu manyan motoci, Sha'ibu Muhammadu na jihar Tawa, ya mini ƙarin bayani.
To gaskiya bana mun samu matsaloli na hanyoyi tsakanin Agadez da Arlit da Shintabara da la mutane sun samu tsadar, mutane na mace. Don duk abin da ka sani za ka sayi jika 5, yanzu farashi ne ya kai jika 8. Duk inda hayya take, hayya ta gabci. Don duk hayya da za a ci ka zaka kai kwana 2 kana tsaye bisa gare ta, to akwai matsala.
A cewar magajin garin Birnin Konni na mulkin soja, ruwan saman da ake ci gaba da shekawa na ci gaba da tahowa da matsaloli da dama. Akan haka ne ya yi kira ga al'umma da ta yi roƙon Allah don ruwan saman da ake ci gaba da shekawa a ƙasar su kasance na alheri. Hasali ma ya yi kira ga uwayen yara da su kula da yaransu da ke zuwa tafukka da ƙoramai suna wanka da ke iya sanyawar su ɗauko cututtuka da yawa.
Al'amarin ale annabin sallallahu alaihi wasallama ya ce in an samu karamcin ruwa a roƙi Allah, Allah shi kawo mana ruwa na albarka. Kuma in ruwa sun kai yawa sun kai suna kawo bila'i cikin ƙasa, kuma Allah ce a roƙe shi ruwan su zan ruwan alheri, bila'in da a cikin su Allah shi kare mu da shi. Don haka ina da kira biyu. Kira na farko gargaɗi, dan saboda lokacin da majiya ta zo da ƙarfi, na ce da Allah duk uwayen ɗiya kula da ɗiyansu, warban ɗiyan suna hita ba da kula ba, dan saboda in sun ka zo wanka cikin majittan ko cutuka kuma tana kai har ga rasa rayuka. Yanzu kuma bancin majiya gashi kullum ana ruwa barkalla kamar da bakin kwarya, kuma ruwan har suna kawo mana alloba, kuma suna kawo mana bila'i iri-iri nan ƙasar Konni da duka ƙasar Nijar. Ina kira da in an yi sallah a yi roƙon Allah sa ruwan ga bila'in da a cikin su, azaba da a cikin su, Allah shi kare mana ita, Allah shi kiyaye mana ita, su zan ruwa na alheri. Dan su ruwa ba a gudun su, amma bila'in da a cikin su na aka roƙon Allah, Allah shi kare, Allah ya ɗauke.
Kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, ko yawon maula ko sadaka, ka sani har yanzu suna sarka, kowa ya gani zai zage ka.
Yayin da ko magajin garin na Birnin Konni ke kammala wannan kiran, sai allobar cutar kwalara mai sa amai da gudanawa ta bayyana a wannan karkarar, wanda ake ganin cewa ambaliyar ruwan ce ke musabbabin wannan lamarin, abin da na sa hukumomin kiwon lafiya na gundumar Birnin Konni yin kira da magargadi bayan ma'aikatar magajin gari ta Birnin Konni ta baiwa babbar asibitin garin kayan aiki na soma tunkarar waɗanda suka kamu da cutar ta kwalara mai sa amai da gudanawa, kamar yadda madam na Mariya Mamman, shugaban hukumar asibitin gundumar Birnin Konni, ta yi mini karin bayani.
Tun daren shekaran jiya 12 dare muka fara samun mutane masu ɗauke da wannan cuta ta amai da gudana. Mun fara samun shi ne daga CAC na Dosai. Mun samu mutum biyu wanda muka fara da su. Daga nan cikin garin Dosai in ma daga daren shekaran jiya zawa yanzu dai muna da mutum 11 a can cikin likitar Dosai wanda suke ɗauke da wannan gudana da amai. Kuma yau da sahi yanzu zuwa 12 rana a nan ma Kwanne mun fara samun ka. A yanzu dai muna da ka 5 na nan Kwanne cikin gari gadan-gadan wanda aka kawo mu yanzu yanzu take yanke aka kawo musu.
Ana iya menene musabbabin wannan abin don mutane su gane ga abin da ake tunanin shine ya haifar da wannan abu don jama'a su kiyaye?
Kun san da an ce amai da gudana, musabbabin shi na farko shine gaskiya rashin tsafta, rashin tsafta, tsafta ta muhalli, tsafta ta abinci, tsafta hannuwa, duka su ne ummul aba'isar wannan ciwo, kuma su ne ummul aba'isar yaɗa.
Sama da mutane 200 ne suka rasa a rayukansu a dukkan faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar zuwa wannan lokaci sanadiyar ruwan saman da ake ci gaba da shekawa kamar da bakin kwarya. Gwamnatin ƙasar na cewa ko tana ci gaba da ƙoƙarin samarwa waɗanda suka rasa muhallansu da suka kai sama da mutum 10,000 wuraren da za su tarewa na gaugawa.
To Allah ya kyauta.